Tofa a karon farko jami'an tsaro a jamhuriyar Nijar sun nuna ma duniya za su iya. Wannan mota da kuke gani ƙira ce ƙira cikin gida wadda jami'an tsaro na ƙasar Nijar suka ƙirƙiri wannan mota. An ƙirƙiri wannan mota ne tun daga farkonta har ƙarshenta, dukkanin abubuwan da yake cikin wannan mota an ƙirƙire shi ne a ƙasar Nijar. Tun bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ƙasar Nijar ba a taɓa ga ta ƙirƙiri wani abu na kanta ba, inda mutane suke cewa wai jami'an tsaro ko kuma 'yan ƙasar Nijar ba su da ilimin ƙirƙire-ƙirƙire ne. To a karon farko dai jami'an tsaro an ƙirƙiri wata mota wadda sai manya-manyan ƙasashe ne jami'an tsaro suke da irin wannan mota. Wannan mota dai mota ce wadda za ta iya tafiya a ko'ina a cikin faɗin duniya. Mota ce wadda za ta iya tafiya a cikin sahara. Mota ce wadda za ta iya tafiya a saman duwatsu. Duba da cewa 'yan ta'adda suna yawan hawa duwatsu suna ga kamar sun tsira, to wannan mota za ta iya shiga ko'ina. Kuma an ƙirƙiri wannan mota ne a cikin ƙasar Nijar. A yanzu haka dai an fara nuna wannan motar ne kamar yadda kuke gani, manya-manyan sojoji suna leƙa cikin wannan mota. Da kaga wannan mota ka san motoci ne irin na zamani. Mun saba ganin irin waɗannan motoci a manya-manyan ƙasashe, jami'an tsaro suna amfani da su. A yau kuma gashi an ƙirƙiri wannan mota a cikin ƙasar Nijar. A yanzu dai za a iya cewa Afirka fa ta falka. Abin da ake so Afirka ta sani yanzu ta san wannan abun. Tuni dai wannan mota za a fara aiki da ita nan da ba wani ɗan lokaci ba mai jimawa, tunda dai mota ce wadda aka ƙirƙira a cikin ƙasar Nijar, kuma an gwada ta, an yi aiki da ita, an tabbatar da cewa ƙira ce mai inganci. Za mu kawo muku cikakken bayani dangane da wannan mota, a ina aka samu kayayyakin ƙera ta. Dukkaninta dai an tabbatar da cewa duk wani abu a cikin ƙasar Nijar aka ƙera shi, ya samu ƙira ce ta gida. Wannan al'amari ne mai daɗi ga dukkanin wasu al'ummar ƙasar Nijar masu son ci gaban ƙasar Nijar. Duba da cewa a ƙasar Nijar yanzu ma za mu iya cewa an fara ƙere-ƙere irin na zamani. Wane fata gare ku dangane da wannan sabuwar ƙira da aka yi a cikin ƙasar Nijar? Kuma mota ce wadda kowane jami'i zai son amfani da ita, domin motar ta samu ƙira irin ta zamani, kowace ƙasa kuma za ta so ta mallaki irin wa'innan motocin. A nan gaba ma ana sa ran ƙasashen duniya za su fara amfani da irin wannan mota, domin mota ce wadda an tabbatar da cewa za ta iya shiga kowane wuri, cikin sahara, bisa duwatsu, dukkanin inda ake buƙatar wata mota ta soji ta shiga, wannan mota za ta iya shiga. Ku gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da wannan sabuwar ƙiran mota da aka yi a ƙasar Nijar. A gaskiya ni dai ta burge ni kuma ta bani sha'awa. Na san kuma duk wani mai son kishin ƙasar Nijar wannan mota za ta burge shi kuma za ta ba shi sha'awa. Sai mun ji ra'ayinku a komantar, kuma za mu bibiye muku wannan labarin, za mu kawo muku cikakken bayani dangane da wannan mota. Sai mun game.
Assalamu alaikum. Hausawa muka ce gani ya kori ji, ku dai kalla ku gani da idanuwanku kaɗan daga cikin ire-iren ayyukan da gwamnatin General Darme Babu Abdulrahman Tchiani take nan tana aiwatarsuwa a cikin Nijar. Nan da can wurare da yawa ana na ana ta waɗanga ayyukan. Nan ga a cikin babban birnin Yamai ne, kamar yadda kuke gani, titi na motoci da magudanayar ruwa ga su ana ta yi. Ayyukan da 'yan demokuraɗiyya suka shekara 12 cikin tasha uku ba su yi ba. Yau ga su ƙasa ga shekara 2 ana nan ga yansu. Dukkan wanda ke cikin garin Yame, bal ko ba a cikin garin Yame kake ba, idan lokacin damana ya zo kana ga irin yadda ruwa suke daddance hanyoyi su hana motoci da mutane wucewa. To yau gashi ana ta sabbin tituna da magudanayar ruwa saboda idan ruwan sun zo ga hanyar su su bi su wuce. Kai, wani aiki sai soja. Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi masu albarka wa'anda ke wannan shafi mai albarka na yanar gizo na TikTok, ina muku fata alkhairi, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi.
Bayan kun yi da sauraron labarin alaƙar ƙasar Nijar da ƙasar Libya, yanzu kuma sai mu saurari wannan labari mai matuƙar muhimmanci, inda ƙungiyar ECOWAS ta kai ziyara a ƙasar Mali, inda suke son ganawa da hukumomin ƙasashen IAS domin ƙulla wata sabuwar alaƙa.
Yawmul Juma'a yau Vendredi 25 ga wata na 11 Zulqa'ada, hijira 1446 ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 23 3 ga wata na biyar Mai miladiya 2025.
Ƙungiyar IAS dai ko da yaushe ƙungiyar ECOWAS tana son ƙulla alaƙa da ita. Sai ku saurari ƙarin bayani daga bakin Wani ɗan gwagwarmaya dangane da wannan ziyara da hukumomin ƙasashen ECOWAS suka kai ƙasar Mali domin ganawa da manya-manyan hukumomi na ƙungiyar ƙasashen AES.
To kamar yadda muka yi kira da babban murya zuwa ga 'yan gwagwarmaya masu kishin ƙasar Nijar wayanda suke gode wa Allah game da ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya yi muna ta wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, mai girma General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Tchiani.
A sha saurare lahiya. Kar da a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi.
Tabbacin hakikan kamar da kuka ji wannan bawa Allah Ibrahim ya yi bayani, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, kuma Allah ya yawaita mana irinsu. A Niger kaf, dukkanin jihohin Niger da kake ji, birni da ƙauye, waɗannan ayyuka ne Majalisar Ceton Ƙasa take ta yi, su ne yanzu an gaba gare ta. Kakin ruwa su zo. Duk inda ka san wani tsohon titi, duk inda ka san wata tsohuwar gada, duk inda ka ga wata gota wadda ba a yi ba, to ana na ana yin ta. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku bidiyuka daban-daban na yanki daban-daban a Nijar na wa'annan ayyuka da ake yi, saboda al'ummanmu waɗanda ke cikin gida ba su san wainar da ake toyawa ba, da al'ummanmu da suke ƙasar waje waɗanda su ma ba su san wainar da ake toyawa ba, su san abin da ake toyawa a cikin Nijar. Domin in ba nuna mu mutane aka ba su sanin ayyukan da ake yi. Ana fahimta? Saboda haka wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, game da ni'imar Ubangijinka a kanka, to kai godiya, ka bayyana, ka nuna ma duniya. Wannan shine babban godiyanmu, matsayinmu 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, mu riƙa nuna ma duniya ayyukan da waɗannan bayan Allah suke yi na ƙoƙarin ganin sun mai da Nijar ta kasance Nijar sabuwa, sun taimaki al'umma ƙasar Nijar, sun ceci ƙasar Nijar. Sanadiyyar wannan ƙoƙari da suke yi, Allah ka kama musu, Allah ka shiga a cikin al'amuransu, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka kare mana su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, President de la République du Niger, Allah ka tsare mu shi, Allah ka taimake sa, Allah ka kare mu shi gaba gare sa, baya gare sa, dama gare sa, hagu gare sa, sama gare sa, ƙasa gare sa, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ka karya masa, maƙiyansa jaffata baƙar fata Allah ka karya masa, da shi da dukkan waɗanda suke mara masa a cikin wannan jagoranci mai albarka, Allah ka shiga a cikin al'amuransu gaba ɗaya. Dukkan wanda yake cikin wannan tahiya ta wannan jagoranci yana yin adalci, yana haɗa kanun al'umma musulmi, yana son ƙasar Nijar ta ci gaba, ya Allah ka yi gaba-gaba da shi, ka kai shi matsayi a biyahu. Dukkan wanda ke cikin wannan tahiya yana ci ƙarƙashin arzikin ƙasar Nijar, ana biyan shi da dukiyar ƙasar Nijar, yana ma Nijar zagon ƙasa, yana kame cinanuwan mutane, yana so a ce abu ya lalace. Ya Allah ka san su, ka san inda suke a cikin Nijar, kuma ka san matsayin da ke gare su. Ya Allah ka raba su da matsayinsu. Duk wanda ke ma Nijar zagon ƙasa, yana ƙarƙashin arzikin ƙasar Nijar, yana aiki, yana ci a cikin arzikin ƙasar Nijar, Allah ka raba su da matsayinsa, Allah ka raba su da matsayinsa. Duk wanda ke so ya kawo tashin hankali, duk wanda ke so ya haɗa al'umman musulmi na ƙasar Nijar, ya ga ya kawo ƙabilanci, ya haɗa rikici da tashin hankali a cikin Nijar, ya Allah in dai yana shiryuwa da iliminka to Allah ka shirye shi sa. Ya Allah idan baya shiryuwa, busassar zuciya ke gare sa, Allah mun gama ka da shi, Allah ka darkake shi, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka walakantar da shi. Yanda yake so ya ga rikici da tashin hankali da musiba a tsakanin al'ummar ƙasar Nijar, Allah ka sanya rikici da tashin hankali da musiba a cikin rayuwarsa. Bi rahmatika ya.
Arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.